Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiya ma wannan makaranta tamu mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkanmu da warhaka. Da farko ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, wannan shi darasin mu na biyar akan abin da ya shafi ɓangaren ɗaukan karatu akan hukunce-hukunce azumi na watan Ramadan. ‘Yan uwa, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yana darasi na gaba insha Allah daga mun ɗora zai same ka. ‘Yan uwa, a baya mun ga abin da ya shafi sharuɗa ingancin azumi. Yau insha Allah za mu ga sunnonin azumi. ‘Yan uwa, sunna, it is a recommendation. Shine abin da idan ka yi shi kana samun lada, kana samun wani rabo wanda ka ɗara wanda bai yi shi ba. Wanda wannan sunnonin azumi wallahi muna sakaki da su, wanda kuma suna da ɗimbin lada da ɗimbin albarka a cikin azumi insha Allah idan mai azumi ya kula da su. Wannan shine darasin mu na biyar. ‘Yan uwa, sunnonin azumi suna guda biyar wanda suka zo a cikin hadisai daban-daban. Abu na farko da cikin sunnan azumi wanda ake buƙata mai azumi ya lazimta shine gaggauta buɗe baki. ‘Yan uwa, gaggauta buɗe baki sunna ne. Dan uwa, ka sani da cewa shi gaggauta buɗe baki idan ka yi shi kana da lada kuma ka hutar da kanka. Shi abin da ya kamata ka sani, in dai rana ta faɗa ka yi buɗe bakin baka yi ba, azumin da ya ƙare. Kenan me kake ba kanka wahala? Gaggauta buɗe baki maka samu wannan suna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka shiga cikin masu falala. Da aka yi mu gaggauta buɗe baki, ranar na faɗawa kaf a gaggauta a sharuwa. Don haka masu jinkirta buɗe baki har tsakiyar har dare ya ɗan fara duhu duhu, suna cewa atimmu siyam ila layl, wannan babu dalili. Da haka wannan sunna ne gaggauta buɗe baki, matuƙar rana ta waɗa kawai a sha. Ba he limamin garinku ya yi, ladanin garinku ba ko unguwarku ya yi kiran sallah, he a ce ai he ladan ya yi kiran sallah. Ba buƙatar kiran sallah ladan. Rana ta faɗa, ladan ya yi bai ba, sha ruwanka. Da haka ba kiran sallah ba ne ake sawa ayi buɗe baki. An gane ko? Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Abu na biyu shine fara buɗe baki da kayan ɗanyen, musamman ma especially dabino. Manzo Allah sallallahu alaihi yana fara buɗe baki da ɗanyen dabino, kaga sunna ne. Da haka idan baka samu ɗanyen dabino ba fa, sunna ta tabbatar idan babu dabino manzo Allah na farawa da bakin ruwa, ba ruwan gumba ba, ba na tirita, bakin ruwa kawai ana so ka fara, shi ma sunna ne. Sunna na uku daga cikin sunna na azumi guda biyar shine addu'a yayin buɗe baki. Yan uwa, muna gafala wajen buɗe baki. Wallahi addu'a lokacin da mutane suke cincirinin dan buɗe baki, addu'a ce la turad, ba a mayar da ita. Matkar lokacin buɗe baki ka ɗaga hannunka ka roki Allah, duk bukatunka Allah ya karɓa. Addu'a ce wadda ba a mayar da ita. Da haka yawa mu yi ƙoƙari lokacin da ake mutane suke ta haman buɗe baki, kai kuma yi ƙoƙari kai ka mana kai ta ƙoƙarin yin addu'a, kana neman rahamar Allah, kana neman aljanna, Allah saka cikin yantattun bayan ne wannan rana. Sannan abu na huɗu daga cikin sunnonin azumi shine cin sahur tun daga farkon dare har ƙarshe. Shi ma sunna ne, a ci an jima a ƙara, a ci an jima a ƙara, har lokacin da zai zama to fitowa alfijir ne. Daga cikin sunnan azumi guda biyar na ƙarshe ne jinkirta sahur. Yan uwa, jinkirta sahur sunna ne. Ba daidai ba ne mutum ya sahur tun kar ɗan dare ya ce saboda ya kai makara, ba daidai ba ne. Sahur na da muhimmanci. Mazala cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Kawai ko bukka jin yunwa, ana so ka sha ruwa ma lokacin sahur, ya zama to kayi saboda albarka. Da ka jinkirta sahur ya zo zuwa ga gab da fitowa alfijir, shi ma sunna ne. Wannan sunan sunnonin guda azumi guda biyar. A darasin mu na gaba za mu zo mu ga abubuwan da aka kyamaci mai azumi, su ne makaruhai na azumi, makaruhatu siyam. Idan wannan bidiyo ya ka yi mana like, ka yi share shi, mana ka yada zuwa ga yan wasu masu amfana domin ka yi tarayya cikin lada. Na gode.